Kangarewar Yahudawa, duk abin da za su maka alƙawari ƙarya suke. Mutanen da suke yau inda za su yarda da sun hutu da kansu a daina wani dukkan taron yarjejeniya da Yahudawa. Yare ɗaya suke ji shine yaren bindiga, yaren ta kifi. Amma wai yare na a tsaya a je Oslo, a je Madrid, a je ina ne, a je Camp David, a je Sharm el Sheikh a Egypt, a tattauna tsakaninsu da Falastinawa, a za a tabbatarwa da Falastinawa ƙasar su, Yahudu a tabbatar musu da ƙasar duk zancen banza ne, yaudara ce. Allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marra. Haka Allah ce su ne wanda kai alƙawari da su, sannan kuma su warware alƙawarin a duk lokacin da kai ko so dubu kai sai kawo sai sun warware. Wa hum la kwata kwata fa hum la yattaquna, ba sa jin tsoron Allah wajen warware alƙawari. To kaga a nan gurin idan muka fahimci waɗannan ayoyin da su Yasir Arafat sun fahimci wannan, su Sa'ib Quraiqat, su wane ne shugabannin Falastina, da sun huta. Dukkan wani taron sulhu da za su yi da Yahudu ƙarya ne, ba zai taɓa zama gaskiya ba, ko alƙawari su Yahudu sun keta. Ina fata mun fahimta. To wannan shine abin da Alƙur'ani ke ba mu hoto na al'ummar Yahudu don mu san yadda za mu zauna da ita a cikin duniyar mu ta yau. In mu'amalar rayuwa ta haɗa mu, mu san yaya za mu yi da su don kar su kifa mu bai bai ba tare da mun fahimce su ba.